Abu guda ɗaya na ƙarshe wanda yake da alaƙa da ƙira'a, za ku ga an yi sinun akan iwaja, alif ɗin iwaja, wanda wannan sinun ɗin abin da yake nufi sakta. Abin da ake nufi da sakta, yanke numfashi cikin karatu ko yanke sauti ba tare da yin numfashi ba a cikin karatu wani ɗan ƙanƙanin lokaci da niyyar ci gaba, shi ne ake kira da sakta. Domin a wurin malaman kira'a, a wurin malaman tajwidi, akwai alqat'u, akwai as-saktu, akwai alwaqf. Idan ka ji an ce alqat'u, ka karanta wani adadi na ayoyi ko surori cikin Alqur'ani, da ka zo ayar ƙarshe sai ka tsaya da nufin zaka shiga waɗansu harkokin, to abin nan da kai sunan shi alqat'u. Alwaqfu, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka yi numfashi kafin ka fara arrahmanir rahim, ka yi numfashi kafin ka fara maliki yawmiddin. To wannan duk abin da kake na tsayawa kai numfashi bayan kammala wannan aya kafin waccan, ko bayan kammala wannan jumla kafin wannan, shine ake kira da suna me? Alwaqf. In ka kammala karatu gaba ɗaya, alqat'u. In tsayawa ne don ka ci gaba, ya zo me? Alwaqf. To daga nan sai as-saktu. As-saktu kuma shine ka tsaya ba don yin numfashi ba, ka ɗauke sautinka kaɗan sai kuma ka ci gaba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadida wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadida. Kaga da kace iwaja sai ka ɗauke numfashi, ba kai numfashi ba sai ka ci gaba da me? Qayyiman. Ka ɗauke sauti ba tare da yin numfashi ba ka ɗora shi da ake kira da suna asaktu, wanda wurare huɗu Imamu Hafsu ke yin sa, ko mu ce wurare shida in mun yalwata harshe. Wuri na farko a nan, wuri na biyu qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, ko wa saddaqa al-mursalun. Min marqadina hadha, kaga nan wurin marqadina. Sannan sai wakila man raq, sai kuma kalla bal rana ala qulubihim. To ina na biyar, ina na shida? Duk wanda ya kawo na biyar da na shida zuwa rana ta yau akwai kyautar littafi. Malam, na biyar da na shida, hudun nan duk sun shahara, amma akwai na biyar akwai na shida, wanda duk ya kawo kuma daidai wa daida bi iznihi ta'ala akwai kyautar littafi. Man sai da ci gaba, ba yanzu ba.
ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.